Mafificin bayi. Shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka hakullin aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani.
Gashi nan wani rufi ne ko menene?
Wannan?
Eh.
Wannan ko?
Eh.
Shi ne ja baya.
To.
Ja bayan masaƙa.
To. Ja bayan masaƙa.
Wannan kuma shi ne maruhu.
To, shi ne me?
Maruhu.
To. To shi ja bayan menene amfaninsa?
Amfaninsa? Kana kallo ai idan babu shi ai ba saƙa.
Na'am.
Tunda shi ma jijjige ne, idan an kafa shi ba a kafa shi ba me za ka maƙala wannan?
Na'am.
Ka maƙala wannan ɗin.
Na'am.
Ka gani. Yanzu ta yiwu haka?
A ba za ta yiwu ba.
Eh?
Ba za ta yiwu ba.
To bari ka gani.
To. Shi ne ja baya kenan.
Shi ne ja baya.
To shi ma maruhu ɗin me amfaninsa?
Ga kuma amfaninsa ba.
To.
Idan babu shi, ai na gaya maka wannan ɗin ai ba zai maƙalu ba.
Na'am.
Na kuma kwaɓe maka ba ka gani.
Shi maruhu daban, ja baya daban kenan.
Eh, maruhu daban, ja baya daban.
Na'am. Na'am, na'am.
Tunda dai komai sai da
Wato kuma dai ka gani a nan akwai sunansa.
Komai ka gani dai a nan kowanne akwai amfaninsa. Kowanne kuma akwai sunansa.
Na'am.
Kaga wannan ita ce igiyar takala.
To.
Igiyar takala.
To me amfanin ta ita igiyar?
Ga amfaninta kuma shi ne.
Ita ma ta riƙe ita ma.
Ita ma ai ta riƙe da kamar musamman ce ita ma.
Na'am.
Ka gani? Ai ta zama ita ma kamar kuloci ce mota, idan babu kuloci ta tafi.
A ba za ta tafi ba.
Ka gani idan ba ita, ka gani wannan ɗin ai wannan takalar ai ba ta zauna ba.
Ba ta zauna ba. To ko akwai nau'i ire-iren saƙa da kuke iri ɗaya ce ne guda ɗaya?
Eh to, a yanzu dai iri ɗaya ce.
Na'am.
A yanzu dai iri ɗaya ce.
Na'am.
Tun daga ta ina yi ita kenan.
Ba kwa yin kala-kala sai dai fara guda ɗaya, sai dai daga baya a je a rina?
Eh, sai daga baya a je a rina.
Na'am. Ko akwai wani harshe da kuke amfani da shi nan a tsakanin masaƙa domin isar da saƙo, wata sara hakan nana?
Yawwa, eh.
Ko wani harshe da kuke amfani da shi a tsakaninku masaƙa domin isar da saƙo wanda in ba ku ba ba kowa ne zai gane me ake nufi ba?
Ai ka san wannan sai dai waya. Amma kuma ba wani dai harshe da muke abin nan. Harshen mu dai kenan.
Na'am, ba ku da wani ɓoyayyen harshe?
Eh, ba mu da wani ɓoyayyen harshe.
Na'am.
Za mu yi haka kamar a ɓoye.
Na'am.
In dan sirri ne sai dai tsakaninka da maƙocinka, idan da wani sirri ka yi ya faɗa ka faɗa shi kenan. Shi ne sirri.
To batun kasuwa fa, kasuwa ko har gida ake biyo ku a siya ko kasuwa kuke kaiwa?
Eh, akan kai kasuwar ma, amma a gidan akan saya.
Na'am. Na'am.
An kai kasuwar ma.
Na'am, ko da wane irin mutane kuka fi yin mu'amalar kasuwanci?
Kasuwanci?
Eh, na wannan saƙa?
Mu ne Kanawa ne kawai.
Na'am. To ba buzayen kenan.
Ba buzaye.
Sai dai sun an siya a kai musu.
Idan an tafi ba gun ba farar za ka kai buzayen ba, sai ka rina za ka ɗauka ka tafi gurin buzayen.
Na'am. Na'am.
Allah mafificin bayi. Shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka hakullin aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka hakullin sana'an mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba.
To. Irinsu ne kuke saƙawa kenan. Eh.
In an naɗe shi ne yake zama wannan.
To, to. Wannan shine saƙaƙƙen da yake.
Eh, shi ne saƙaƙƙen.
To, haka yake taruwa.
Eh.
Me sunansa kenan a wannan kwarkwaron nasa?
Fari.
Fari.
Eh.
Curi guda kenan?
Eh.
To.
Ga ofis, ga littafi, ga masinja ƙofar ofis. Wanga wata.
An yi aiki, an kirya na albashi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale. Wanga wata Kun lura da ɗan fenti.
To muna godiya baba. Muna godiya.
Idan kun lura da teloli, mai faskare in kun gan shi. Haka ɗan amala yanke da ɗan lodi, duk wannan sana'a ce fa a lokacin mota ta zo. Mai amalanke ka kirawo shi, malam